الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa da ku a wannan yammaci ta ranar Asabar, daren Lahadi. Yau muna 25 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 9 ga watan 12 shekara ta 2023. Wannan shine haɗuwanmu na farko kuma darasinmu na farko domin fara karatun littafin Arba'una Hadith, wanda aka fi sani da Al'arba'in Nawawiya na babban malami Imamun Nawawi. Kamar yadda muka sani, a mun haɗu a wannan masallaci. Imam, ban san sunan layin ku ba. KTC Layout ko number 3 kuka ce kama? Na'am. To yawwa, masallacin da ke number 3 kenan ko KTC Layout a nan Kawo ne ko unguwar Dosa ne unguwar nan? Yawwa, to na ji daɗi. A kenan unguwar Dosa a cikin garin Kaduna a tarayyar Najeriya. A wannan karatu namu haɗuwa ne na zumunci da kuma ƙaddarawa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Don a iya lissafi na, ni ban taɓa tsammanin ma wani abu zai kawo ni in zo nan masallacin da sunan yi darasi ba, gaskiyan magana. To amma sanadiyan ɗan uwa Malam Nuruddin Abu Abdulrahman da bayanan da za mu yi daga bisani a ƙarshe, Allah da ya kaddara za a yi wannan haɗuwan. To yana roƙon Allah ta'ala ya sa haɗuwa ce ta alkhairi, kuma ya sa haɗuwa ce wanda za ta gadar mana da tsoron Allah da samun aljanna da rahamarsa baki ɗaya. A ba zan yi doguwar muƙaddima ba saboda na samu labarin shi ne majalisin Malam Nuruddin ya yi muƙaddima, kusan ma an tasamma shiga darasi a zuwan da ya yi a baya, darasin da aka yi. Don haka, duba da dai cewa wasu wannan shi ne zai zama musu karatu na farko da za su ji ni daga wurina, to wannan ya sa za mu bayani a taƙaice kafin mu shiga cikin wato hadisin kai tsaye. Na farko, wane ne Imamun Nawawi, mawallafin wannan littafi? Saboda duk lokacin da za a karanta littafin wani malami, to yana daga cikin haƙƙi a san wane ne shi. Idan aka san shi, daga nan ne ake sanin abin da yake ɗauke da shi da ilimi da kuma ɗaukaka da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa, ta yadda duk abin da ya faɗa a littafin, to za a gane ba da molan ya faɗa ba, abu ne wanda ya san shi kuma ya cancanci ya faɗe shi. Sunansa ana kiransa a Sheikh al-Imam al-Allama, babban malami Yahya Muhyiddin Abu Zakariya, wato Yahya bin Sharaf bin Murri bin Hassan bin Hussein bin Muhammad bin Juma'a bin Hizam. Ana ce masa Annawawi. Wannan shine sunan da aka fi sani da shi, Imamun Nawawi. Sannan kuma a Shafi'i, shi yana bin mazhaban Shafi'iyya ne, kamar yadda mu a nan muna bin mazhaban Malikiya ne galibi a ƙasarmu. Akan kira shi da Shekul Islam, babban malamin musulunci, wanda kuma ustazul mutaakhirin, malami ne daga cikin, kamar ka ce profeso ne shi a cikin malaman da suka zuwa ƙarshen zamani. Wasu ma har sukan ce da shi hujjatullahi ala lahiqina, shi hujja ne na Allah akan duk wanda ya haɗu da shi. Ma'ana ne kaga Imamun Nawawi, to baka da hujja ka ce baka san Allah ba, saboda aikinsa kenan koyar da abin da Allah yake so a koyar da al'umma, kuma ya yi bayanin da kowa zai iya gamsuwa. Allah ji kansa da rahama kuma ya kyautata makwancinsa. Imamun Nawawi an haife shi ne a ranar 10 ga watan Muharram, ranar 10 ga watan Muharram, hijiran musulunci yana da shekara 631, a wani gari ko alƙarya ko unguwa da ake kira da suna Nawa.
Shi yasa ake ce mai Annawawi. Kamar mutumin Kano kaga za a ce da shi Alkanawi, ko mutumin Zaria ba? Yawwa, Allah ya maka albarka ustaz. Da Larabci Alzazzaki, amma ce Bazazzage, ni na fi son Bazazzage. Yawwa, saboda wani ya lalata sunan wancan, Allah ya tsare. To shine an haife shi a wannan gari da ake ce ma, an haife shi a Nawa, wanda ƙarya ne, wani gari ne daga cikin garuruwan garin Sham, wanda yake abin nan kusa da Dimashq. Imamun Nawawi ya je garin Dimashq yana hijira na da shekara 649, ma'ana yana da shekara 18 kenan. A nan ya jibinci abin da ya shafi koyarwa. Ya koyar a wurin da ake ce Madarul Hadith Al-Ashrafiyya, lecturer ne shi, ya koyar a wannan makaranta da shekara 665. Sannan kuma ya yi aikin hajji sau biyu a rayuwarsa, sau biyu ya yi aikin hajji a rayuwarsa. Sannan ya ziyarci kuma Kudus, wannan Jerusalem inda ake ta rikicin Gaza ɗin nan. Allah ka taimaki yan uwanmu da ke can. To da haka daga ne dawo garinsa inda aka haife shi nan Nawa inda muka faɗa. Daga nan rashin lafiya ya kama shi a gaban iyayensa, kuma Allah ya ɗauki rayuwarsa a daren Laraba 6 ga watan Rajab shekara na 676, an kuma rufe shi a wannan garin nashi. Gaba ɗaya Imamun Nawawi da rayuwarsa da da'awarsa da karantarwarsa da komawan shi zuwa ga Allah, gaba ɗaya ya yi shekara 46 ne a duniya. Shekaransa 46 gaba ɗaya a duniya ya koma zuwa ga Allah. Amma kaga shekarun sun tsallako, sun yi albarkan dubu da ɗoriya. Kaga wannan dama rayuwa abin da ake fata kenan. Allah mu ma ya sa mu yi masu albarka. Da gaske abin da ake faɗa na matsayi da daraja da Allah ya ba Imamun Nawawi, wanda Allah ya nuna a rayuwarsa kafin tun farkon lokacin haihuwarsa, mahaifinsa ya ce wata rana yana bacci a gefensa, lokacin Imamun Nawawi yana yaro ɗan shekara 7, sai kawai a daren 27 ga watan Ramadana, sai kawai yaron lokacin da dare ya raba, Imamun Nawawi ɗin cikin dare sai ya tashi baban shi yake cewa: "Ya abati, ma hadha daw'u alladhi mala'a dar?" Ma'ana ya ga wani haske ya cika gidansu, shi kuma yana yaro ɗan shekara 7 a daren 27 ga watan Ramadan. Sai ya tambayi mahaifin shi ya ce: "Ya baba, wannan hasken da ya cika gidanmu na menene?" Mahaifin ya ce: "Da na farka ina ga dubawa, da ni da 'yan gidan gaba ɗayan mu sai ba mu ga hasken da shi yake faɗa ba. Shi gashi ya ce ya ga haske ya cika gida, amma su ba su ga wannan hasken ba." Mahaifin ya ce: "Ina ganin haka kai tsaye sai na gane wannan daren Lailatul Qadar ce Allah ya nuna mishi. Saboda haka kawai sai muka tashi muka fara ibada, muna bautan Allah, ba mu tsaya tambayan haske ba, sai muka nemi hasken aljanna." To kaga wannan matsayi ne da Allah ya ba Imamun Nawawi tun yana yaro ƙarami. Sannan akwai asar da ke magana akan wata rana wani mutum ya ɗibo dabino akan abin ɗauka, kamar a ce amalanke haka nan yanzu sai ka ce pick up kenan, ko wata mota, ya ɗibo dabino na jama'a na kasuwa, sai dabino ya rinka zuba, wani ya faɗo. Da wani ya faɗi a ciki, sai Imamun Nawawi yana yaro ya ɗauki dabinon ya bi mota da gudu, ya bi shi mai amalanken yana: "Tsaya, dabinon ka ya faɗi." Shi kuma bai ji ba, yana ta sauri. Sai wani mutum ya ce mishi: "Kai, ya za ka damu kanka sai ka ba dabino ba ne?" Ce: "Ka cinye mana." Sai Imamun Nawawi ya ce mutumin, babba ne ya haife shi, sai ce da shi: "Kai musulmi ne kuwa?" Sai ce: "Me kake nufi?" Ya ce: "Baka san za a haɗu da Allah hisabi akan wannan dabinon ba kake cewa in ci?" Yana ɗan ƙaramin yaro. To kaga wannan ba ƙaramin matsayi ne Allah Subhanahu ta'ala ya bashi ba, wanda sai ya nuna maka bayan ilimin da Allah ya bashi kuma yana da tarbiyya da tsoron Allah. To kaga wannan zai ƙara nuna maka kiman littafin da za a karanta a lokacin da ka san waye ya rubuta littafin, ya rayuwarsa ta kasance. Sannan a ƙarshe kafin mu shiga hadisi, ya yi rubuce-rubuce da dama Imamun Nawawi, irin ko littafin da ke hannunku an kawo kusan guda 18. Ya rubuta littafin da ake kira da suna Raudatul Talibin, shi ya rubuta wannan littafin. Sannan ya rubuta wani littafi mai suna Al-Minhaj, wannan rubutunsa ne shi yayi. Ya kuma rubuta da Daƙa'iqul Minhaj. Ya rubuta littafin da ake ce ma Almanasikus Sughra da kuma Almanasikul Kubra, wanda shine littafi na biyar a jeren giyar littafin da ya rubuta.
Sannan ya rubuta littafi mai suna Attibiyan. Wannan Attibiyan ɗin littafi ne mai kyau wanda ya shafi Alƙur'ani ƙwarai da gaske. Sannan ya rubuta littafi da ya suna Tashihu Tabyan, Tasihu Tanbihi. Sannan kuma ya rubuta Annuktu ala Tanbih. Sannan ya rubuta littafi da ake ce ma Alfatawa. Alfatawa, galibin ka ji littafi Alfatawa na manyan malamai, zaka ga volumes ne, mujalladat ne masu yawan gaske. Shekul Islam Ibn Taimiyya yana da nashi masu yawa. Ibn Hajar, wanda za mu ji shi a gaba, yana da nashi. Ina da Alfatawa na Ibn Hajar, ina wanda nake da shi mujalladi kusan 15 ne ko 17, kuma kowane ɗaya ya kai shafi 1000 da wani abu, kuma duk mutum ɗaya rubuta. Allah ji kan manya da rahama. To sannan ya rubuta littafin Sharhu Muslim, ya jama'a, ya yi masahihu Muslim sharhi. Sannan ya rubuta littafi mai suna Al-Azkar, shi ma littafi ne mai kyau wanda an samu dama ya kamata a karanta shi, zai amfanar. Sannan shi ya rubuta littafin Riyadus Salihina. Littafin Riyadus Salihin, ko baka taba ganin shi ba, ka san sunan shi. Kusan kowane masallaci akwai Riyadus Salihin, ko an koyar da shi, ko ana reference da shi, ko ana ma kan koyar da shi. Ko wannan yana nuna yadda Allah ya sa littafin ya amsu a duniya, alama ne na Allah ya amshi aikin shi, domin ba shi kadai ne malami ba. Duk yadda ake faɗin matsayin nan nashi, ba shi kadai ne Allah ya ma matsayi a ilimi ba. To amma Allah yana zaɓen wasu bayin su ya yi albarka a iliminsu ko da'awarsu ko karantarwarsu, ta yadda za ka ga duk duniya an amshe su. Kamar misalin littafin Hisnul Muslim. Ai duk nan mun san littafin Hisnul Muslim na addu'o'i ɗin nan. A Sa'id bin Wahab al-Qahtani sunan malamin da ya rubuta Hisnul Muslim kenan. Yanzu ya rasu shekara ina ga 5 ko 4 ko makamancin wannan da suka wuce. Lokacin da ya rubuta Hisnul Muslim, shi asali ya rubuta littafin ne ya ce zai tattara duk wani hadisi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ibadunsa da mu'amalarsa, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke shiga ban daki, me yake cewa, ya yake fita daga gida, me yake cewa, in ya hau abin hawa, me yake cewa, in ya je kasuwa, me yake cewa, in ruwan sama zai sauka, me yake cewa, idan ya ga wani irin abinci ya shigo sabo, kamar yadda a ce gero ya shigo, an ga sabon gero ya shigo kasuwa, me yake cewa, in zai shiga gari, me yake cewa, in ya ga wasu mutane ji tsoron su, me yake cewa, idan wani abu ya taso guda biyu yana so Allah ya zaba masa ɗaya, ya yake yi. To duk haka ibn kun duba Hisnul Muslim sai ya tara duk waɗannan abubuwa. Amma asali shi Dr. Sa'id bin Wahf al-Qahtani ya yi Hisnul Muslim ne da niyyar cewa shi kansa ya ma zai tattara ne ya rubuta shi, ya rinka amfani da shi, ba wai don mutane ba. To daga nan ne sai ya ga dacewan ya ɗauki littafin ya kai wasu manyan malamai a Jami'ar Musulunci ta Madina su duba, kila ko nuna da bayani kan ya ce wannan hadisin bai inganta ba, ko ka ƙara kaza, ko kai kaza, ko kai kaza, tunda malamai ne yan uwansa, wasu ma suna sama da shi a ilimi. Da ya kai musu suka ga littafin, sai suka ce wannan littafin ba zai yiwu a barka kai kaɗai da shi ba, littafi ne da duk duniya ya kamata su amfana da shi, saboda ka tattaro ayyuka Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki ne, kuma duk wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ai tsira zai. Yayye suka ce a ƙarshe aka buga Hisnul Muslim. Yanzu maganar da muke da ku, an buga Hisnul Muslim da yarurruka daban-daban sun fi guda 54. Ko googling kai a intanet zaka ga wannan abin da nake faɗa maka. To shine kuma aka zo aka yi ta bashi kuɗi sanadiyar littafin, aka tara masa kuɗi masu yawa. Shine sai ya ce a to yana ga kamar akwai wani littafin da ya kamata shi ma ya yi shi, idan ya yi shi zai amfani mutane. Shine yin littafi ana kiran shi da suna Al'ilaj bin Ruqa min Alkitabi was Sunna. Haka littafin yake. In kun wanda ya saba gani zai gan shi da green din bango gaban shi, bayan shi kuma da milk ne da green an da yellow da green. Shi ya rubuta kuma ya yi ƙoƙari a littafin sosai. A cikinsa har ya yi bayanin yadda ake lalata sihiri. In sihiri ya shiga jikin mutum, ga yadda za a lalata shi. Kafin ma ya shiga, ga yadda za a yi amfani da ganyen magarya da waye, ga ayoyin da ake karanta su daga Alkur'ani a kare mutum daga sihiri ko a lalata sihiri daga jikinsa. Duk ya bayani a ciki. Da ya gama wannan littafin, sai ga littafin bai samu karbuwa ba kamar yadda Hisnul Muslim ya karbu. Shine sai ya samu malamai yan uwan shi yake cewa ina ƙara mana wasiya da mu ji tsoron Allah, mu ƙara sa tsarkin zuciya a cikin duk abin da za mu yi a rayuwa. Ya ce kun ga lokacin da na Hisnul Muslim, na yi shi ne don amfanin kaina kaɗai, yadda zan bauta ma Allah da shi.
Amma lokacin da na ga duniya ta buɗin mini, ne tunanin in yi wani wanda ya fi shi, sai Allah ya bar ni da iyawana. Jama'a, kuna ganewa? Sai ya ce wannan alama ce da ke nuna lallai duk abin da mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya yi abin da zai domin Allah. To ya yi wannan littafin na Riyadu Salihin, kuma alamu na nuna cewa Allah ya amshi abin da ya, Allah ya saka masa da alkhairi. To sannan sai ya littafin Al'arba'una Hadithan, wanda shine za mu fara fafatawa kuma yau a cikinsa, illa ma sha Allah ko. A sannan ya yi littafin mai suna Tabaqatul Fuqaha, ya yi wani littafin mai suna Tahdhibul Asma, sannan ya yi littafi mai suna At-Tasnif, sannan na ƙarshe ya yi littafi mai suna Mukhtasarut Tasnif. Wannan ko da labari da kawai yake rubuta a littafan shi, kai ka san ba zai yi wannan bai da ilimi ba. Ko da ce tatsuniya za ka rubuta, ka yi volumes volumes irin wannan, ya nuna kana da baiwa. To ballantana a ce abin da yake ilimi ne kuma Allah Subhanahu Ta'ala ne ya bashi. Daga cikin abin da yake da kyau mu sani dangane da wannan hadisi, malam ya yi bayanai a muƙaddimansa, amma ba za mu karanta waɗannan bayanan ba saboda Malam Nuruddin ya yi muku shimfiɗa akan abubuwa da dama a baya. Abin da kawai nake so in fitar da shi a nan shine malam ya yi wannan littafin nasa da nufin ya tattara wasu hadisai guda 40. Wannan ina so ne ku san falala da darajar wannan littafin da ke hannunku. Waɗannan hadisai guda 40, akwai magabata da suka dinga yin rubuce-rubuce, suna sa musu suna 40 40, ko su ce hadisai 40 akan kaza. Ko ni na san wani littafi da ya magana akan ƙofofi guda 40 da za a gyara matsalar gidajen musulmi da su. To suna ɗaukan 40 su yi bayanai a kansu. Shi ma sai ya ɗauki 40. Aka ce arba'un, yana iya yiwuwa ya ƙasa da 40 kaɗan ko ya sama da 40 da kaɗan, domin shi ma wannan littafin za ku ga ba 40 ɗin ba ne cif cif, 40 da ɗoriya ne, ya ɗan haura 40. Amma idan aka ce al'arba'un, yana nufin da yana tsakanin 40 bai kai 50 ba. Ina fata mun fahimci wannan. Kar wani ya ce ko dai an yi ƙari ne a ciki, ya ga sun wuce 40. Ba ƙari aka yi ba, haka abin yake. To don haka shi malam ya faɗi wasu sun yi rubuce-rubuce a kan wasu abin da ya shafi furu na addini, wasu ɓangarori. Wani ya rubutu ya ce zai bayani akan hadisai 40 da suka yi magana akan aure da saki. Wani ya ce zai magana akan hadisai 40 da suka yi magana akan wankan haila da wankan janaba. Wani ya ce zai magana akan jihadi. Wani ya ce zai magana akan zuhudu. Wani ya ce zai magana akan hadisai 40 da suka shafi ladubba, ya ake shiga kasuwa, ya ake shiga masallaci, ya ake gaisuwa, ya ake ta'aziyya, waɗannan adab. Wani ya yi rubuce-rubuce akan wannan. Ya ce wasu kuma sun yi rubuce akan huɗubobi ne, wani huɗuba guda 40 zai tsara ya yi magana a kansu. Dukkan waɗannan manufofi ne masu kyau wanda malamai a baya suka yi. To shi malam Imamun Nawawi, daga cikin abin da zai sa mu ta roƙa masa gafaran Allah shine da ya tashi yin nashi 40 ɗin, sai da ya shiga ko'ina ya tattaro hadisai. Wannan littafin na Arba'una Hadith, bayan da za a yi ka koyar da mutum musulmi wannan littafin, ya san waɗannan hadisan, ya fahimce su, ya aiki da su, face ya zama cikakken musulmi ɗan aljanna. Kun fahimci magana? Saboda za ku ci karo da hadisan da ke magana akan tauhidi, za ka ci karo da hadisin da ke magana akan tarbiyya, za ka ci karo da hadisin da ke magana akan kiyaye mutunci da alfarman musulmi, za ka ci karo duk kusan abin da ake nema wanda waɗancan malaman a baya suka yi rubuce-rubuce a kai. Imamun Nawawi ya ɗauko hadisan da suka taɓa dukkan ɓangarorin ya kawo su a cikin wannan littafin. Kaga ba ƙaramin aiki ya rage ma al'umma ba. Don haka wannan littafin kaɗai da za a koyar da musulmai shi, su fahimce shi, su yi aiki da shi, to babu wani ɓangare na addini da za a ce sun jahilce shi a dai cikin ɓangarorin da suke wajibi mutum ya san su, wanda yake fardu ainin ne a rayuwarsa. Allah ya taimake mu kuma ya saka ma malam da alkhairi. So don haka, kamar yadda na faɗa, daga cikin abin da zai baka sha'awa a ƙarshe shine malamin ya sa ma kanshi ƙa'idan cewa babu wani hadisi da zai kawo a cikin dukkan hadisan nan face hadisin ya kasance ingantacce ne shi. Ba zai taɓa kawo wani hadisin da ke da ƙaiƙayi ko malaman hadisi sun ce ai da'ifi ne ko hadisi ne munkari ko kaza. Ya ce duk hadisin da zai kawo a wannan littafi, to ya lizimta ma kanshi cewa wannan hadisin sai ya zanto ingantacce ne, sahihi ne hadisin.
To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da karanta daidai da kuma aiki da daidai, ya saka masa da alkhairi, mu kuma ya ba mu ikon aiki da shi. A za mu bi littafin a tsarin da yake, an fahimci maganan ko? Za mu bi shi a tsarin yadda aka kawo shi. An yi shi ne yawanci saboda 'yan sanawi, 'yan makaranta, amma kuma zai taimaka mana mu ma mu fahimta. Abu ɗaya ne kaɗai zan yafe muku a cikin littafin, shine ɓangaren tambayoyi, saboda in na matsa da tambaya kila sati mai zuwa in gaba wasu. Ya Imam, a rinka yi ko ba yawa? Kana so a rinka amsa tambaya?
Nan za a gane cewa an fahimta ko ba fahimta ba.
Eh, amma kana so a gane sai ka rinka sa 500 5, 1000 ɗai. Za ka ga muraja'a. Mun fahimta ko? To mu je. Malam ya buɗe littafin. Wannan mukaddiman da na sai ku haɗa ta da ta Malam Nura da ya muku. Na tabbatar Malam Nura ya tsefe bayanai, la'alla kila ma hadda waɗanda ban na nemi in ji audio ɗin, Allah bai sa ya tura mun ba. To amma dai insha Allah ina ga kila abin da ya faɗa da wanda na faɗa, idan kun haɗa, zai zamto an samu abin da ake nema. Allah ya saka mishi da alkhairi. Malam ya ce alhadithul awwalu, hadisi na farko da za mu karanta, an amirul mu'minin Abi Hafsin, an karɓo daga amirul mu'minin, shugaban muminai, Abi Hafsin, baban Hafsa. Wane ne shi? Shine Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Umar dan Khattabi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wannan sahabin da shaidan baya inuwa ɗaya da shi. Qala, Umar dan Khattab ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ƙulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa, duk da yana da kyau mu san wane ne Umar bin Khattab, ko da manaqib, ko da matsayinsa ne a taƙaice. Umar bin Khattab radiyallahu anhu shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce na shigo da ni da Abubakar da Umar, kuma na fita da ni da Abubakar da Umar. Ma'ana sun tsaya kan addinin nan ba dare ba rana, kuma mutuwansu ma ko yanzu ka je Madina kabarinsu a wuri ɗaya yake. Kun ji abu na ɗaya ko? Sannan na biyu, yana da falala na wadda ya mutuwa shahada a musulunci. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau dutsen Uhud. Dutsen Uhud, duk wanda ya je garin Madina ko a yanzu ya san ba ƙaramin dutse ba ne. Suna maganan tsawonsa ko zurfinsa ya kai 18 kilometers. In ka fara kallon shi har sai kanka ya kusa 360 kana waiga. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka dutsen Uhud ya hau, sai da shi da Sayyidina Umar da Sayyidina Abu da shi da Abubakar radiyallahu anhu da Umar da Usman, su huɗu ne. Da ya hau, suna hawa dutsen, sai suka ji dutsen ya yi motsi kamar ka sa ƙwarya a cikin ruwa, ai za ka ji tana girgidi ba ta zauna ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗi baki ce uthbut Uhud, natsu, tsaya wuri ɗaya kai Uhud, fa inna alayka nabiyyan, annabin Allah ne sama da kai, ba a wargi. Yace wa siddiqan, da mai gaskiya wanda Allah ya yarda da shi, shine Sayyidina Abubakar. Yace wa shahidan, da wanda za su yi mutuwar shahada mutum biyu, wanda za su je aljanna babu hisabi. To a cikin su Sayyidina Umar yana ciki. Jama'a kun gane ko? Sannan daga cikin falalansa shine manzo Allah sallallahu alaihi ya yi aure daga gidan shi, ya auri diyarsa. Ka ko san annabin Allah ba zai aure a gidan da ba dattako ba. Eh, Annabi sallallahu alaihi ya auri diyar Umar, ita ce Hafsa. Gashi ne shi aka ce Abi Hafsin. Ba shi ba Umar din, ita kanta wannan na Hafsa darajar ta ba karama ba ne radiyallahu anha. Tana cikin uwar mu'minai da nassin Alqur'ani, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Qur'ani ya ce ita tana cikin uwar mu'minai. Sannan wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba kai ga ya sake ta, ko yi nufin ya sake ta, sai Allah ya turo mala'ika Jibril tun daga saman bakwai, ya ce Allah yana isar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sako cewa a maida na Hafsa ɗakin ta, kar a sake ta. Ya faɗi dalili guda biyu. Ya ce li'anna innaha kanat sawwamatun qawwama. Allah ya ce, mala'ika Jibril ya ce Allah ya ce in gaya maka a maida Hafsa ɗakin ta, kar ka sake ta, saboda tana yawan sallan dare, tana yawan azumin nafila.
Sannan matarka ce ita a gidan aljanna. Kun fahimci wannan ko? To shine sai Annabi sallallahu alaihi ya mai da ita. To Sayyidina Umar shine mahaifinta. Sannan daga cikin falalan Sayyidina Umar radiyallahu anhu shine yakan yi magana ko ya ɗauki wani ra'ayi. Sahabbai wani lokaci har Allah sallallahu alaihi wasallam ma yakan ɗauki ra'ayin da ba na Umar ɗin ba, amma sai Alƙur'ani ya sauka ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a koma kan ra'ayin Umar shi yafi. Kun fahimci magana? Ya faru a wurare guda biyu. Na farkon su akwai wanda ake kira da suna Abdullahi bin Salul, kun san shi, wanda shine shugaban munafukan wannan al'ummar. To lokacin da ya rasu akwai ɗan shi Abdullahi bin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Abdullahi ɗan Abdullahi da ɗan da baban duk sunansa Abdullahi. To shi ɗan sahabi ne mai imani, mahaifin kuma munafiki ne. To shi ne ɗan ya zo ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, mahaifina ya rasu, kai mishi sallah, kila Allah zai masa rahama. A wata riwayar ma sai da ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ka ba da mayafinka da kake taɓa jikinka da shi a yi masa likkafani da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya cire mayafin shi ya bashi, ya ce je ka rufe shi da shi, ka zo min da shi. Sayyidina Umar ya ji ya tu ka ji kai ma ka ce in ko wato kai ma ka ga ba no go area ne officer. Eh, to amma ta Allah daban ne, akwai hikima a cikin haka ai. Kuma na sha faɗa idan na kawo wannan kissan, duk wanda ke kiran mutane zuwa ga Allah dole ya zama mai haƙuri da hikima. Saboda wani lokaci za ka yi cin karo da wani mutum bai da kirki, yana ta cutar da da'awarku, amma ɗan shi kuma yana tare da ku. To kada kai ta sara da mutum a sama. Kun fahimci magana? Sai ka amshi ɗan, sai kai haƙuri da mahaifin, kai ta masa addu'a. In Allah nufin zai gane, zai gane. In baka ba sai a biyu babu. Biologically ɗa ba zai ji daɗi ana attacking mahaifinsa ba. Kun gane? Wala Allah sallallahu alaihi ko shine malamin malamai. To da aka ce je kai masa shimfiɗa, ya kawo shi. Da aka zo kuma sai na Umar dama tun a nan shi ya kai 360, ya kai makura, da so samu ne ya wannan zai mana haka kuma a ce ai masa. Shi ne sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Abdullah din ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, don Allah ka yi ma mahaifina sallah. To anan ne sai na Umar ya kasa haƙuri. Sai na bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji shi, ya ce ina ce masa, manzo Allah sallallahu alaihi ya kama hanya zai shiga sahu ya masa sallah. Ya ce wallahi har ina riƙe gefen rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina cewa a tusalli ala man qala kaza wa kaza? Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ka yi sallah ga mutumin da ya rinka faɗin kaza da kaza na ɓatanci ga musulunci? Saboda kun karanta suratul munafiqun, yana nufin wanda yake cewa in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min su suka yi ta faɗa, sai sun fitar da manzon Allah, sai sun walakanta, sai sun kaza. Sai na Umar ya ce yanzu za ka yi sallah ga wanda ya faɗi waɗannan maganganu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da shi, da'ani ya Umar, ƙyale ni ya kai Umar, zaɓi Allah ya bani, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ko ka roƙa musu gafara ko kar ka roƙa musu gafara, zaɓi ne. Amma in tastaghfir lahum 70 marra, da za ka roƙa musu gafara so 70, falan yaghfir Allah lahum, har abada Allah ba zai gafarta musu ba. Yace amma tunda Allah ya bani zaɓi, to ka banni, na zaɓi zan masa sallah. Ku gane, na faɗa muku Sayyidina Umar har riƙe rigansa yake akan kar ai musu sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je masa sallah, ya masa sallah, aka ɗauke shi aka je aka rufe. Ana idar da sallan sai ga mala'ika Jibril ya sauka, ana saukar da wahayi. Allah ta'ala cikin suratul Tauba yace wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. Daga yau kar wani daga cikin munafikai ya sake mutuwa wanda kana da tabbacin munafiki ne sannan kai masa sallah, ƙyale su, kar ma ka tsaya kan kabarin su da sunan za ka yi musu addu'a. Sai na Umar ya ce ne mamaki, ni da na ina ganin ƙarfin hali, wai har ni ne nake riƙe riga Annabi sallallahu alaihi wasallam kar ya je, amma sai gashi Allah ya goyi bayana. To kun ga wannan daraja ce ta Sayyidina Umar. Kun fahimci wannan? Na ƙarshe wanda daga ita za mu wuce, Sayyidina Umar radiyallahu anhu yakan faɗi magana sai Ƙur'ani ya sauka ya maimaita maganarsa a matsayin wahayi, babu canjin ko harafi a ciki. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam iyalansa abu ya faru har hijira, Sayyidina Umar ya zo yana jan hankalin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu, yana ce musu in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alaihi Fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'd. Sayyidina Umar ne. Amma kaga Allah ya kasa a cikin suratul Tahrim, a cikin Alqur'ani ana karanta su har a tashi alkiyama. Jama'a, kun fahimta? To wannan yana daga cikin matsayi na Sayyidina Umar, wanda a gaban mun rinka cin karo da wasu ma rinka fito da su. Amfanin sanin darajar su shine koyi da abin da suka yi da kuma imani irin imanin da suka yi, don Allah ce wa in tuti fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In kun yi imani da irin abin da sahabbai suka yi imani da shi, to sannan ne kuka shirya a wurin Allah. Allah ka samu shiryayyu kuma wanda kake so ka yarda da su. Malam Sayyidina Umar ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da kunne na yana cewa innamal a'malu binniyati. Sani dai kadai kowane aiki ana samun sakamakonsa ne da irin niyyan da aka yi aikin. Duk abin da ka aikata, abin da za ka samu na sakamako yana da alaƙa da niyyan da ka yi wannan aikin domin sa. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum yana samu ne na daga abin da ya niyya domin shi a ayyukansa. Can innamal a'malu bin niyyati ko kuma bin niyya, duka ya zuwa hadisi ingantacce. An gane ko? To shine ya ce wa likulli wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum yana samun sakamakon abin da ya niyya ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa dan haka nan ka sani, man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda hijiransa ta kasance zuwa ga Allah da manzon Allah, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to zai tarar da sakamakon hijirarsa a wurin Allah wanda yi ta zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa man kanat hijratuhu lidunya, wanda koye hijira don kwaɗayin wani abin duniya, yusibuha, wanda yake so ya samu ko wanda ya samu ɗin, aw imra'atun, ko mutumin da ya hijira saboda wata mata, yankihuha, wanda yake so ya aure ta, shi kuma fa ya kwana da sanin cewa hijratuhu, sakamakon hijirarsa, ila ma hajara ilaihi, yana ga abin da ya hijira domin sa. Ya samu duniyan ko ya rasa, bai dai da lada wurin Allah. Ya auri matan ko bai aure ta ba, ba shi da lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Malai ce rawahul Bukhari wa Muslim. Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadithin. A nan kafin mu shiga mufradat, yana da kyau mu fahimci wasu abubuwa guda biyu. Na fara bayanin ɗaya a baya cikin bayanai na, shine duk abin da mutum zai yi kuma yana so wannan abin ya amfane shi a duniya da lahira, to ba makawa sai ya yi aikin shi domin Allah. Duk wanda ya yi abu ba don Allah ba, to yakan ƙare cikin wahala kuma bai da lada a wurin Allah. Ƙur'ani ya tabbatar da wannan, hadisai da yawa sun tabbatar da wannan. Wannan hadisin ma ɗaya ne daga ciki. Niyya mai kyau yana daga cikin abin da ake son dukkan musulmi ya zanto yana da shi a duk abin da zai aikata. Ba kallon me zan samu ba, ba kallon me zan rasa ba, ba kallon wa zai bi ni ba, ba kallon wa zai hana ni ba, ba kallon za a zage ni ba, ba kallon za a yabe ni ba. Duk mumini la yakhafu fillahi lawmata la'imin. Mumini na gaske bai tsoron zargin mai zargi. Abin da yake fata kullum yayi aiki domin Allah, yayi aiki yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Da wannan ya sa Imamun Nawawi ya buɗe wannan littafin nashi da wannan hadisin. Sannan bayan shi, idan kuka je ku karanta Sahihul Bukhari, kun ga Sahihul Bukhari malamai suka ce shine littafi mafi inganci idan ka ɗauki Alƙur'ani a doron ƙasa, babu littafin da ya kai Sahihul Bukhari inganci. Kuna jin wannan aiko? To da haka ya sa Imamul Bukhari, in ka duba hadisin farko a littafin shi, hadisin innamal a'malu binniyat ya kawo. Abin da yake nufi shine duk wani malamin duniya zaka ga kan ya fara koyar da kai sai ya koya maka yin aiki domin Allah. Kuma shine wasiyan da nake ma kaina nima a wannan masallaci, kuma shine wasiyan da nake muku a matsayin waɗanda ake tare. Ya zamto duk abin da mutum zai yi ƙoƙari ya shi don Allah, ya yi ƙoƙari ya zamto kana jin karatu kana nufin aiki da shi domin Allah.
To idan mutum yi wannan, zaka ga Allah yana ma rayuwarsa albarka, zaka ga Allah na buɗe masa ta inda baya tsammani. To da wannan shine da malaika wannan hadisin sai ce mufradatul hadith, ga ɗaiɗaikun kalmomin da suka zo a hadisin wanda kila fahimtarsu zai ma mutum wahala sai an fassara mishi. Na farko ya ce anniyatu. Ku riƙe wannan tunda an ce za a ɗan rinƙa taɓa tambayan ko yaya ko anniyatu. An ce innamal a'malu binniyati, mun faɗi cewa ya halatta kuma ka ce binniyya, duka hadisai sun zo akan haka. Da aka ce anniyatu, da Hausa ma niyya ake cewa ko? To ya ce abin da aka rufe shine qasdu shay, shine ka yi nufin wani abu, me ka nufata a ranka. Kun fahimta? To shine na farko. Na biyu ya ce imru'un, mutum, ya ce abin da ake nufi da shi insanu, ɗan adam. Me yasa, me bambancin almar'u da al'insan? Al'insan wani lokaci yana iya ɗaukar namiji kaɗai, amma ka ce imru'un yana ɗaukar mace, yana ɗaukar namiji. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da ne da kalmar imru'un don ka gane kyakkyawan niyya da mace da namiji duka ana so su zanto suna da kyakkyawan niyya. Sannan kuma daga cikin wata fa'ida kafin mu wuce shine, idan kun kalli hadisin nan da kyau, za ku ƙara gane cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum yana fin ba da muhimmanci wurin gyara ma mutane lahiransu kafin duniyarsu. Kuna fahimta ta? Kullum ana so ka fara mai da muhimmanci wurin ka tabbatar da lahiranka ba matsala kafin ka kalli duniya ya take ciki. Saboda ku kalli hadisin, ku dan koma baya kaɗan ku gani, ya ce wa inna ma li kulli imri'in ma nawa ko faman kanat hijratuhu, ku ji, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda hijirarsa ya zamto zuwa ga Allah da manzansa, sai ce ne fa hijratuhu, sai ya sake maimaita ila Allah wa rasulihi. Kaga ya faɗi Allah wa rasuluhu sau biyu saboda maganar addini ne da duniya. Amma da ya ce wa man kanat hijratuhu li duniya, da ya maganar duniya ya ce wanda ya hijira don duniya da yake so ya samu ko don mace da yake ce ya aura, sai ya ce mene? Fa hijratuhu, sai bai ce ila duniya wa imra'atin yankihuha ba, sai ce ilaiha, ilaihi, kawai can gare su. Allah ya sa kun fahimce ni. Wannan yana nuna muhimmancin lahira akan duk abin wanda ba ita ba. To mu koma mufradat din. Yace manawa, abin da mutum ya niyya, ya ce ai jaza'a manawa, mutum zai samu sakamakon abin da ya kudurce ne a ran shi kafin ya wani aiki. Alhijratu, idan aka ce alhijira, hijira, ma'anar hijira shine al-intiqalu min baladin ila akhar. Al-intiqalu, mutum ya tashi ya bari ya ciratu, min baladin, daga wani gari, ila akhar, zuwa wani garin. Kama a ce mutumin da ya kwashe kashi daga Kano ya dawo Zaria da zama. Kun fahimci maganar? Yawwa, yawa na to Madinar Najeriya ke na Zaria ko? Yawwa. To wannan wanda ya tashi daga wani wuri ya koma wani wuri, shi ake ce ma yayi hijira. Yusibuha, da aka ce zai same ta, ma'anan zai same ta shine ya tamatta'u bi mulazzatiha, zai ji daɗi da abubuwan jin daɗin duniya. Duniya ba komai ba ne, har kafiri Kirista Allah yana bashi. To ne wani abun kafafa a cikinta? Abu na ƙarshe shine yankihuha, da yake nufin ya aure ta. Ma'anan yankihuha shine ya tazawwajuha, duk dai ma'anan ɗaya ne. Sharhul hadith, malai ce to ga fashin bakin abin da wannan hadisi ya kunsa, ya ku yan uwa. Yubayyinu lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadith sharif, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi yana bayyana mana a sarari a cikin wannan hadisi mai daraja. Menene abin da yake bayyana mana? Shine anna jaza'al insan, lallai sakamakon da kowane mutum yake samu, min thawabin, tun daga abin da ya shafi lada, irin ladan da ake ba mutum, au iqabin, ko irin uquban da ake ma mutum sakamakon aiki, tabi'un, wannan yana biyo baya ne li haqiqati niyyatihi, daga gaskiyar abin da ke cikin zuciyarsa. Shi yasa ba a so kai ma mutane hukunci Da abin da baka da tabbaci a kai, saboda baka san me ke cikin zukatansu ba. Kun fahimci maganan ko? Ana ma mutum sakamako ne a lahira na samun lada, ko ana ma mutum azaba ne a lahira saboda zunubinsa, gwargwadon niyyar abin da ya aikata a duniya. Shi yasa wasu ma a nan gidan duniya sai a ɗauka nagartattu ne, sai a lahira kuma a samu akasi, Allah ya tsare mu. Wasu kuma da ake ganin ba shiryayyu ba ne, ran alkiyama sai kaga haccetan wasu za su yi. Wannan yana da alaƙa da irin zukatansu. Allah ka ba mu zukata masu kyau. Malai cewa anna qabulal amali inda Allah, lallai kuma ya zamto aiki karɓaɓɓe ne a wurin Allah, au adamu qabulihi, ko ya zamto Allah ya ƙi karɓan aikin mutum gaba ɗaya, dukkanin wannan yartabitu bima fi qalbihi, fi qalbi fa'ilihi, yana ɗaure ne, yana alaƙa ne, yana liƙe ne da abin da ke zuciyar wanda ya aikin. Kun fahimci abin da ya faɗa ko? Ai ma mutum sakayya, Allah ya karɓi aiki, ya yadda ya karɓi aikin da mutum ya yi, ko Allah ya ƙyala aikin mutum ya ƙi karɓa. Da akwai da Allah ba zai amshi aikinsu ba, kuma sun wahala a duniya. Ya faɗa cikin Suratul Ghashiya: hal ataka hadithul ghashiya, shin labarin mai lulluɓe zukatan mutane da tsoro ya zo maka? Malamai suka ce ma'anan ayan shine laqad ataka hadithul ghashiya, tabbas labarin mai lulluɓe zukata da tsoro ya zo maka, ita ce alkiyama. To tunda ko labarin ya zo maka, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda muna son ka da rahama, muna son al'umman ka da rahama, ga abin da muke so su yi, su san cewa wujuhun, wasu fuskoki ran alkiyama, ai ma'ana unasun, wasu mutane, khashi'a, kaskantattu ne, amilatun, a gidan duniya kuma an gansu suna ta aikin alkhairi, nasiba, sun wahala aikin, kai kacin ana neman aljanna sunansu za a gani a list ɗin farko. Amma Allah ce tasla naran hamiya, za su shiga wuta. Me ya ja? Ba su yi aiki don Allah ba. Shine maganar niyyar dai da ake yi. Ina fata mun fahimci wannan. Yawwa, to shine sai malai ya ce ana ba mutum sakamako, ana karɓan aiki ne ko a ki karɓa, gwargwadon abin da ke alaƙa da zuciyar mutum wanda ya aiki ɗin, min niyyatin tayyiba, in yayi da aiki niyya daddada, Allah zai amsa, au niyyatin khabitha, ko yayi da zuciya mummuna, sai Allah ki karɓan aikin. Allah ya tsare mu. Sai malai ce kama annal muhajira, kamar yadda muka san cewa wanda ya hijira, mun fassara menene hijira din a baya, li nusrati dinillahi, kuma hijiran nan da ya ba dan komai ba ne sai dan ya taimaki addinin Allah. Kun sa a cikin mutane akwai waɗanda su ba kuɗi za su ba mutane ba, ba masu da kuɗin da za su ba mutane. Babban abin da za su taimaki addini da shi shine mutuncinsu, ko faɗa a jinsu, ko ikonsu. Duk wani abin da aka ce ya taso ma jama'a, sai aka ga shugaba da kanshi ya tashi ya je gurin nan, ya tsaya ya ce kaza. Kana ga wani zai sakaci da wannan abu? Ba zai yi ba. Kuma abu saɓon Allah ne ce kar a yi, ƙarshe za ka ga wani ko ba don Allah ba ba zai yi ba. To shi ne ce duk wanda ya hijira don ya taimaki addinin Allah, a falan tuqbal hijratuhu, Allah ba zai taɓa karɓar hijiransa ba, illa idza kanat niyyatuhu khalisatun lillahi azza wa jal. Allah ba zai amsa hijiransa ba har sai idan kanat niyyatuhu, niyyar da ya hijira saboda ita, khalisatan lillahi, tsantsa saboda Allah, ya fiyoli yayi ne domin Allah, babu mix a ciki, ba kawan biki ba ne. Yanzu kalli misali a ƙasar mu, idan mutum fito yana takarar neman wata kujera ta siyasa, za ka ga zai ta gwagwarmaya, zai ta yi wani sanda yake ba wanda zai kula shi, wani bai ke shi, wani ma zai adawa da shi. Kaga lokacin kuɗi yake kashewa ya kamfen ya kaza, ko ba haka ba ne? Yana cin kujeran, sai kaga kawai da azumi ya kama ko sallah, sai kaga ya aiko mai da tirela na raguna, wani ya ko da katan katan na shuga, katan katan na madara. A da da yake talaka baka bashi ba, sai yanzu bai arziki. Me yasa? Kamun kafa ne ko gaisuwa ne da neman iri. To kaga wannan bai nuna alaman yi domin Allah, bai nuna alaman yi domin Allah. To shi yasa sai ya ce duk wanda ya zanto niyyarsa don Allah ne yayi, to wannan shine wanda ya tsantsa saboda Allah. Shi Allah yana so ya ga abin da in an ce wannan abin addini ne, to kar ka sa tribalism, kar ka sa kabilanci, Kashe ba ɗan garinmu ba ne, ba tare ba ƙabilanmu ɗaya ba, ba garinmu ɗaya ba, ba ruwan Allah da wannan. Abinda Allah ke so, waye yake abinda Allah yake nema ka yi da shi, ko ranka bai so ka yi haƙuri da shi. Haka Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kai haƙuri da zuciyarka wanda suke neman yardan Allah, ka rayu tare da su, su Allah yake so, ba za ka gane ba sai an tashi kiyama. To shine anan malai kawo ke cewa wa ammal muhajiru li ajli mata'id dunya, amma kaga wanda zai hijira saboda ya samu wani jin daɗi, kwaɗayin abin duniya, aw li ghardi zawaji, ko yayi ya hijira li ghardi, ai ma'ana bi niyyati ko li niyyati, yayi hijira da nufin yin aure min imra'atin, saboda wata mata da ta burge shi, yanzu ta tashi ta koma Abuja, shi ma fara neman haya a Abuja, zai koma ko da hannu baka hannu ƙwarya yake rayuwa, saboda ya san ya aure ta ya auren jari. Kaga wannan har yanzu ana irin wannan, ba wancan zamanin ne kadai ba. To shine sai ya ce fa hijratuhu fasidatun, wannan hijiran da ya lalatacciyar hijira ce. Me ya lalata ta? Li su'i niyyatihi, saboda mummunan niyyar da ke ransa. Shi Allah baya so a haɗa shi da kowa. Idan kana so ka gane Allah, an aka haɗa Allah da wani ba za a zauna lafiya ba, ka gwada kujeranka ko kasuwarka da take kai maka, sai wani ya shigo a ce za a yi 50-50, za a yi 50-50, ya kaji a ranka? Ko in mace ce, kin ga dai Allah ne ya ce a aure mata huɗu ko, sai ta ji an ce za a ƙaro wata, ya kika ji a ranki? Ba ta so, kuma za ta yaƙi abin, ko da ita ta auri mace fa da take so ita ma aure ta, ko da mai wata matan ne za ta auri yarta, amma ita dai ba ta so ita a kawo mata. Shi ma mai mulki baya so, shi ma ɗan kasuwa bai so, haka nan. To wannan mummunan niyyar shi ke sa Allah bai amsan aiki. Sai malam ya ce a wa sababu hadha hadith, dalilin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadithin, akwai dalili. Kamar Alqur'ani ne, kun sa akwai ayoyin da suke da sababin nuzul, dalilin da ke sa aya ta sauka. Akwai kuma ayoyin da sukan sauka babu ma sababi, Allah haka ya so ya saukar da su. To wannan hadisin shi ma akwai abin da ya faru ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗannan maganganun. Malam ya ce dalilin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganan, wanda ya hijira dan Allah kaza kaza, wanda ya hijira dan mace kaza kaza, ya ce anna rajulan, wani mutum ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, arada an yatazawwaja imra'atan, yayi nufin zai auri wata mata, ya ɗaura niyya, tud'a, ana kiran matan nan sunanta Ummu Qaisin, sunanta Ummu Qais. Yana ta shirye-shirye. Fashtaratat li hadha zawaj, sai ita Ummu Qais din ta sa sharaɗin da zai sa kadai ta yadda ta auri wannan mutumin, an yi hajira ilaiha, sai ya yi hijira ya bar Madina, ya Makka, ya dawo Madina inda take. Ita ba ta koma Madina ta Makka da zama ba, inda har yana so ta aure shi bata ki ba, amma sai in ya bar Makka ya dawo Madina da zama. Awwalan, wannan shine sharaɗi na farko kafin ma ta kalla za ta aure shi ko ba za ta aure shi ba. Ai yana ganin haka da yake so makaho ne, fastajaba wa hajara, sai ya amsa mata abinda ta nema, sai ya hijira kama hanya tafi Madina, kilomita kusan 100 nawa. Waja alhadith, aiko ana ganin haka sai wannan hadisi ya zo, yuqarriru fasada hijratuhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatar da fasada hijratuhu, hijirarsa ta lalace, bai da lada ko na sisin kwab. Ladan da ake ba masu hijira, wannan kafar da aka ce duk wanda ya taka da ita ta kura wuta ba zai taba ba, shi bai ciki. In ya aure ta shikenan, ya auri mata gangariya, ran da kafin ta tsufa zai ga wata wanda ta fita, shikenan. Ana nan ana nan ta tsufa ta koma ɗaya ko ta mutu ta bashi ko ya mutu ya barta, ta ƙare, ya mora iya nan. To amma batun lahira, tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Wancan aljannan da ake bayarwa ba a ce shi dan wuta ba ne ba zai samu aljanna ba, amma idan an ba da lada biliyan 2 kowane sahabi per head, a ce sahabi kaza na da biliyan 10, lada tiriliyan kaza, wane kaza, to shi ko kwara ɗaya bai da shi a akauntun shi. Ka ko san lada ya fi kuɗi muhimmanci a lahira. Jama'a, kun fahimci buƙatar tsarkin niyya ko? To Allah ya ba mu. To a ƙarshe malam ya ce ku sani fa wajibun.
Ya zama tilas alal muslim, akan duk wani mutum musulmi, an ya kuna sadiqan fi niyyatihi, ya zamto mai gaskiya a cikin niyyarsa. In za ka so mutum, ka so shi don Allah. In za ka ƙi shi, ka ƙi shi don Allah. Kar ka rinƙa mutane dungu, kana musu harshe biyu, zai zubar maka da mutunci kuma zai hana maka lada a wurin Allah. To ana so ka zanto mai gaskiya a cikin niyyanka. Wa mukhlisan fi amalihi, kuma in ya tashi aiki, ya yi aikinsa tsantsa domin Allah, ya tsarkake aikinsa. Wa an yaj'ala duniyahu, kuma duk musulmi, dan Allah ku riƙe wannan point, yana da kyau. Yace wa anna duniyahu, wa an yaj'ala duniyahu, kuma ana son musulmi ya sanya duniyar sannan da kake rayuwa yanzu mazra'atun li akhiratihi, ta zamto gona ne da kake shuka abin da kake so ka girba a lahira. Kuma haka ne, Allah ta'ala ma ya kira rayuwar mu kasuwanci. Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala mene tijaratin tunjikum min azabin alim. Tijaratun, kasuwanci Allah ce. Sannan ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya siya rayuwar muminai, wasu sun ba da ransu da lokacinsu da dukiyarsu da karfinsu, Allah ya ba su aljanna, sun ci nasara. Allah ka samu na cikin su don tsarkin sunayenka ya Allah. To da wannan aka ce ka sanya duniyarka ta zamto wuri ne da zaka shuka lahiranka. Ka ko san ai ba za ka yi gona ka ki zuwa ka bata ruwa ba, ko ba za ka yi gona ka ki zuwa ka yi noma ba, ba za ka yi gona ka ki zuwa ka sa mata taki ba, ba za ka yi gona zanto ba ka yi tattalin abin da za ka girba ba. Sai ya ce ka mai da duniyan nan gonanka wanda ya jini fiha, abin da kake so ka girba a cikin wannan gonan shine afwallahi wa rahmatihi. Wanda za ku haɗu kawai Allah ce maka afuwa. Kai ne wani wanda kai ta ƙoƙarin in yadda da kai, kai ne mai sallan na a jam'i, ina ganin ka, ina sane da kai, ni na halicce ka. Sanda wane ya ƙi sallah, kai kai min sallah. Sanda wane zai fidda zakka, na ga ka ba da zakkanka, na gani ko mala'iku sun zo da shi. Kai ne mai zumuncin nan, mai taimakon addininka, taimakon ƴan uwanka, kai ne mai haƙurin nan. To ka san kai min laifi kaza da kaza da kaza, tare da haka tun da na ga ƙoƙarinka, to ni Allah na yafe maka. Shikenan. Wannan shi ake ce ma al'ard. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa a bijiro ma bawa da laifukansa da ni'imar da aka yi masa, sai ya tsorata, sai Allah ce kwantar da hankali, ba mu tona ma asiri a duniya ba, nan ma zo ka wuce, ba wanda zai sa, amma sai dai su ganka aljanna. Akwai waɗanda annabi sallallahu alaihi ya ce tabbas Allah zai musu haka. Ya Allah ka sa muna cikin su don tsarkin sunayenka. A ƙarshe malai ce ad-durusul mustafadatu min al-hadith, darussan da za mu amfana da su a cikin wannan hadisin. Na farko, qabulullahi lil amali tabi'un lin niyyati fa'ilihi. Qabulullahi lil amal, ya zamto Allah ya karɓi aikin da mutum yayi, tabi'un li niyyati fa'ilihi, yana biyo bayan irin niyyar wanda ya aikin ne, irin niyyar mai aiki, irin yadda Allah zai amsa ko yake karɓan aiki. Don haka sai kowa je domin Allah. Na biyu, thawabullahi, lada, sakamako da Allah ke bayarwa, wa iqabuhu, da uqubar da Allah yake yi, murtabitani, duka biyun nan da ladan da uquban sun ratayu ne bi niyyatil insan, da irin niyyar da mutum yayi aiki domin sa. Jama'a mun gane ko? Yawwa. Sai da uku ya ce la takunu al-hijratu shar'iyya, hijira ba za ta zanto an ce mata hijira ce na shari'a wanda Allah ya da ita ba, illa idza nawa biha wajhullah, har sai hijirar da aka yi nufin yin ta domin Allah. Sannan kuma a taƙaice ma abin da na manta ban faɗi ba shine, mu yanzu a wannan ƙasan da muke raye babu wani dalili na yin hijira, saboda babu inda ake hana mutane yin addininsu. Ana yin hijira ne daga ƙasan kafirci zuwa ƙasan musulunci. Jama'a muna tare? Ana tashi ne daga ƙasan kafirci a je ƙasan musulunci inda ba za a barka kai addini ba. Amma idan inda kake ko da duka gari kafirai ne, in dai kai ba za a hana ka addinin ka ba, kuma in wani zai taya ka ba za a hana shi ba, to ba za ka tashi ka fita ka koma daji da matanka da 'ya'yanka kai ta kafirta mutane da suke cikin gari da sunan kai kayi hijira su kafirai ne ba. Wannan kuskure ne, baya cikin addini. Jama'a kuna tare da ni? Yawwa, ana hijira ne da kasan kafirci zuwa ga musulunci. Mu ko a nan Najeriya ba mu shiga wannan yanayin ba, kuma kar Allah ya kai mu wannan yanayin. Saboda haka don Allah a bi a hankali, don Allah a yi karatu.
A yi karatu, kuma kar ka zama duk wanda zai zo ya ja ka akan wani abu ya ce maka su wane kafirai ne, a yi maka bayani da ilimi. Nan kaga ai hadisi muke karanta, amma littafi muka sa. Kwafin da ke hannuna shi ke hannunku, shi ke masallacin Madina, shi ke na Maka, duk garin da za ka shi ɗin ne dai. Shi addini a fili yake, shi addini mai sauƙi ne, shi addini fahimtarsa ake, karantarsa ake yi, ba a yin shi da ka saboda kawai kai kaga abu kaza yi maka shikenan dole a ko ta warware ko ta waraye. Don Allah a yi haƙuri a yi karatu. Addini na addinin karatu ne. Allah cewa ikra, kai karatu, saboda in ba karatu to ba za ma ka iya addinin ba, ba za ka fahimta ba, sai mu ce ta ɓata lokacin shi a cikin abin da kuma ba daidai ba ne. Allah shirya da mu baki ɗaya. Na huɗu shine malam ya ce khasirun, ya yi asara. Kun gane ko? Khasirun, ya taɓe. Wane ne wannan wanda ya taɓe? Man yajri wara ad-duniya, wanda kullun tafiyarsa kawai a bayan duniya yake. Ina ka fito? Neman duniya. Ina za ka? Neman duniya. Me kake jira? Duniya. Wani duk lissafin shi ba addini a ciki, sai dai duniya kawai. Lissafi kawai, ya zai samu duniya, ya zai zama kaza. Wannan abin da kake matsa ma kanka, har Kirista ana bashi. Allah ma ya ce la taghurra taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil. Allah ya ce an ba su duniya don ka san ba komai bace ita. Kai musulmi ne, kai musulunci aka fara baka kafin duniya. Ka fara sanin addinin ka, ka so addinin ka, ka natsu ka bauta ma Allah, sannan sai ka sa ƙoƙarin ka wurin neman duniyan. Yana da kyau, yana da kyau ka yi da gaske ka samu rabonka a duniya, yana da kyau. Ba muna nufin kar ka nema ba ne, ka nema, amma ka tabbatar ka fara samun addini a ƙasa, saboda ba mamaki an kusa sa ka a kabari kuma za a tambaye ka game da addini. To na amfanin ka je lahira kuma baka da kaso a addini? Kaga asara ce. Shi yasa ya ce ya taɓe duk wanda ya koma yana bin bayan duniya. Sannan ya ce fa'izun, ya rabauta. Waye wanda ya rabauta? Man ya'mal lil akhirati, wanda yake aiki don neman lahirarsa. Na ƙarshe malai ce abin da nake so ku sani shine kun sadiqan, ka zanto mai gaskiya fi niyyatika, a cikin niyyanka. Duk anda zaka kudurta ka shiga cikin masu gaskiya, kar a shiga cikin shirya makirci wa wani kana ciki, Allah bai so. Sannan sai ce wa mukhlisan fi amalik, kuma ka zanto mai tsantsanta aiki, wato a cikin ayyukanka ya zamto ka rinka yin su domin Allah. Yan uwa, wannan shine hadisi na farko da muka karanta kuma darasi na farko a cikin wannan littafin. Lokaci ya ja, ba za mu tambayoyin ba, ma yi a gaba insha Allah. Ina da bayanai takaitattu guda biyu da zan rufe da su. Na farko, kamar yadda na faɗa a farko, zan maimaita a yanzu. Asalin wannan majalisin, wannan kujeran na abokina ne, aminina ne, Malam Nuruddin Abubakar Abu Abdulrahman. Shi ya amsa zai muku karatu a wannan masallaci, kuma dalili ya zo wanda ya yi tafiya, yanzu ba shi a gari. To kuma a bisa al'ada in bana nan yana wakilta na, in baya nan nima ina wakiltar shi. To yanda ya nema in wakilce shi, ya zama mun dole sai na cika masa sharaɗin abin da ya nema, tunda bayan da zan yi in ce masa ba haka ɗin ba. Amma a asali gaskiya ni kwanakin da na ware zan rinka yin karantarwa a sati sun riga sun cika, ba na buƙatar in ƙara wani. To amma sai wannan ya zo. So da wannan nake so in sanar da cewa a duk ran da Allah ya sa Malam Nuruddin ya zo gari, kuma ya zamto a ran Asabar ne, kuma ya zama ne yana da a niyyar ya yi karatu a majalisi, to shi zai zo ya karatu a majalisinsa. Saboda wannan gaskiya majalisin shi ne, ba nawa ba ne. Ni abin da ya kawo ni cika ma ɗan uwana wafa'i ne, cika masa abin da ya nema ne. Sannan kuma na biyu, wannan littafin ne ya sa. Don haka ni ma in aka sauke shi na cika mishi alkawarin shi. Don haka in na gama wannan littafin na gama wajibi na a wannan masallacin. Ina fata mun fahimci wannan. A yanzu wannan shine bayanin da muke da shi. Ba lallai ne gaskiya kila bayan na gama shi in ƙara sa wani littafi da sunan ci gaba ba, amma dai wannan Allah da zan iya ƙoƙari na, zan nemi taimakon Allah in tabbatar an kammala shi a tare da ni. Sannan na ukun su na ƙarshe shine, ni alaƙa na da wannan masallacin alaƙa ce kawai ta in zo in yi wannan karatu ɗin, ban da alaƙa da sa hannu a cikin ko kwamitin masallaci ko malaman makaranta ko wani abu. Ba ni da interest kwata-kwata a wannan babin. Inda nake so kaɗai a aje ni, A bar ni a mai zuwa yayi karatu a wannan masallacin. Ba ni da sha'awar in shiga affairs ɗin masallaci, ban da sha'awar in shiga affairs na islamiyya. Ina fata ɓangaren islamiyya in karantar, kuma gashi mun fara, kuma shi ne wanda na iya ɗauka alkawarin zan iya kammala shi har ƙarshe. In na gama wannan, yana da alaƙa da yanayin yadda na ga mu'amala ta da ku, da yadda muka rayu, da yadda muka zauna. In na ga da yiwuwan kila ina da lokaci in sa wani littafi bayan wannan, zan yi. Amma idan babu, wannan dai shine littafin da insha Allah zan iya ƙoƙari na, iya abin da Allah ya hore mana, mu ga mun sauke nauyin da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya fe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.